Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda fitacciyar marubuciyar nan mai suna Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Hidaya kashi na 11. Karime na zaune ƙasan kafet a main falo tana kallo. Tun kiran da Momi ta mata ɗakin ta bayan sun gama yi ma kaka girki ita da Sajida. Sai lokacin ta sauko ƙasa ganin lokacin dawon momin yayi. Ta miƙe da sauri daga zaunen da take tana yi ma mami sannu da zuwa. Nata sannu da zuwa. Za ta amshi jakar hannunta, mami ta ƙi ba ta jakar, ta ce, "Ina Hidayan take?" Karime ta ce, "Ai kina fita Hajiya sai ga wata da na ji suna ce kaka ta zo gidan. To tun safe da ta shigo ta fita da ita zuwa wancan ɗakin, bata yadda na je gunsu ba. Yanzu kaka suna ciki." Mami ta ce, "Kaka?" Karime ta ce, "Eh, haka na ji suna kiranta. Kuma Sajida ta ce min babar Alhaji ce." Mami ta nufi ɗakin da kaka take ta sallama, sannan ta buɗe ta shiga. Hidaya na zaune tana cin shinkafa da kaka ta zuba mata. Ita kuma kaka na ƙara gyara kayan akwatinta don a birkice ta jero su saboda sauri. Mami ta zauna nan ƙasa da murmushin fuskarta ta ce, "Sannu kaka." Kaka ta ce, "Yauwa, sai yanzu kike dawowa kenan?" Mami ta ce, "Eh, yanzu na dawo." Kaka ta ce, "To sannu da zuwa." Hidaya da ke washe baki jin muryar mami ta ce, "Mami, kin siyo min bebin?" Kaka ta ce, "Wane bebi? Ki samu ma a samu lokacin kula da ke, ba wani shegen bebi ba. Ke yanzu fi sabilillahi Rakiya da kika haɗa ta da wannan 'yar aiki duk wari, ta kula da ita idan cuta ya kama ta, wa aka kai aka baro?" Mami bata ce komai ba, ta yi shiru tana kallon ta. Kaka ta ce, "Ki ce min Amadu, to wallahi zuwa na yi na samu mai aikin duk wari, ita ce mai kula da Hidaya. Ki fa bar ganinta makauniya, ki zata ba ta da galihu garkiya. Ke kina ganin fatan jikinta kin san ba daga cikin wahala ta fito ba. Gashi har abincin banza na ga bata yarda ta ci ba sai na 'yan gayu. Jikinta kwata-kwata bai son wahala. Wa ya sani ma ko daga ƙasar waje wani azzalumin ya sato ta ya wuto da ita nan Najeriya da mugun abu ya yawa. Allah kaɗai ya san me yasa ya haɗa ta da Ahmadu a titi. Ke ma gashi ta albarkacinta ya aure ki. Wa ya sani ko kin daɗe kina jin son sa a zuciyarki, sai gashi ta dalilin Hidayan ya aure ki." Mami dai ta murmushi ta ce, "Ai na yi mata komai kafin in fita kaka. Abincin rana kaɗai take bata, sai abin da baka rasa ba. Kuma ba zai yiwu in dinga fita da ita aiki ba ne, da tare za mu dinga zuwa." Kaka ce, "To ni dai na dawo da ita nan, ba ruwana, sai in na ga uban da zai dinga cutar ta. Mace duk wari, ki ce ita za ta kula da cinta da shanta. Kishiyarki kuma tun zuwa na da safe har yanzu ban ga ƙeyarta ba. Duk wannan bai dame ni ba tunda ke kin shigo yanzu. Abinda nake so da ke, ga wayata, ki kira min Junaid dan mun yi da shi zai zo yau. Kar ya je can bana nan. Ba komai yasa na bar gidan ba sai kwai da suka kawo min duk ƙarni." Mami ta amshi wayarta ta sa lambar Junaid, sannan ta kira sa ta miƙa ma kaka. Kaka na jin ya ɗauka ta washe baki ta ce, "Junaid, to yau dai gidan Amadu zaka taho, na tattaro gaba ɗaya na dawo nan." Junaid ya gaishe ta ya ce, "To shikenan kaka, sai na zo." Ta ce, "Allah ya maka albarka, ya kare ka daga sharrin maƙiya, ni ai ka fi min kowa." Murmushi kawai Junaid ya yi amsa da amin, sannan ya mata sallama ya katse wayar. Mami na kallon Hidayan ta kama hannunta ta ce, "Mu je ki canza kaya." Kaka ta kalle ta da sauri amma bata ce komai ba. Mami ta miƙe riƙe da Hidayan ta ce, "Sai na shigo an jima kaka." Kaka ta bi su da kallo a hankali ta ce, "Yauwa." Suna fita kakan ta miƙe ta fita ita ma ta nufi ɗakin Shirem da sauri. Yana fesa turare ta same sa a ɗakinsa da yake a gyare kamar ɗakin mace, ko ina fes sai sanyin AC. Kaka ta zauna gefen gado ta fashe da kuka sosai. Ya juya yana kallon ta da mamaki. Ganin irin kukan da take ya nufe ta ya ce, "Lafiya kaka, me ya faru?" Tana shesheka ta ce, "Mata, ki fita Tun safe ki bar yarinya ina wahala da ita, daga dawowa sai ki ɗauke ta. Halan ita ta tsinto ma Ahmadu ita, ba ni bani da labari, ko kuma ƙanwar uwar yarinya ce ita ban mu sani ba. Yarinya muna zaune lafiya banda hira babu abin da muke yi tun safe, ba irin labarin da bata bani ba, babu irin labarin da ban bata ba. Kawai mata ta zo ta ɗauke ta su wuce saboda baƙin ciki. Ta fashe da wani sabon kukan tana miƙa masa wayarta ta ce, kira min Junaidu. Shurem ya ɗauke kai ya juya ya koma gaban miro ya ɗauki makullin motarsa. Kaka ta miƙe ta ce, ba za ka kira min shi ba ne Shurem? Ba tare da ya juyo ba ya ce, eh, ba za a kira ba. Waye kuma wani Junaid? A fusace kakan ta ce, a'a wallahi kar ka zagan min shi, don in ka zage sa ni ka zaga. Kar ma ka fara wallahi. An ce maka bai fiye man kai ba sau dubu, ina ruwana da kai dama idan ba ƙaddaran na haifi ubanka ba. Wallahi Junaid ya gama min komai, kana zagin sa zaka zago ma kanka fitina, don ni ka zaga. Ta koma ta zauna ta fashe da wani sabon kukan. Buɗe ƙofa Shurem yayi ya fice daga ɗakin ya kulle. Kaka ta tsaida kukan da take a hankali ta ce, eh lalle ɗan Ahmadu ya ci ganye. Miƙewa ta ta bi bayansa fa ta fita. Momi ce tsaye ta wajen flowers da ke bayan gida, saboda shuke-shuken flowers ɗin wajen sai ya fi kama da garden. Waya ne kare kunnenta cike da damuwa ta ce, wallahi kuwa baffa ni dai na yi ta bata haƙuri ina kwantar mata da hankali, ko kaga babu daɗi idan ban kira ka na sanar maka ba, tunda cewa tai kai ma ba son zaman ta kake a gidan ba, kuma idan an yi duniya don manzo Allah ita da gidan har abada tunda zaman dole kuke da ita. Har mayar da ita na yi niyyar yi, ta ce sai ta ce ta koma a wani matsayin, tunda har yanzu babu wanda ya biyo ta ko ya kira ta ya bata haƙuri, ya ce ta tashi su koma. To shine nake ga gara ka taho da kanka ka ƙara bata haƙurin. Sannan ku tafi, don wallahi ta ɗau zafi sosai. Ni ban ma taɓa ganin ɓacin ranta irin na yau ba. Kuka kuwa ta sha shi har ta gode Allah. Zan kira barista in sanar masa ta hana ni, wai ita zaman garin ma duk ya fita a kanta. Gidan nawa ma ba zama za ta yi ba, wai za a iya wayan gari a ga babu ita ta bar garin. To shine na ga gara in kira ka. Babba da ke ta sauraron ta ya sauke ajiyar zuciya ce, shikenan Maryam, na gode. Sai na shigo an jima. Momi ta ce babu komai, amma don Allah kar ka ce ni na kira ka. Idan ma ka ce mata ni na kira ka, ƙara ɓacin ranta, ƙara ɓata mata rai, ɓacin ranta zai yi. Ta ce wato ma sai da na kira ka ka zo. Dan ban kira ba ba za ka zo ba, idan ban kira ba za ka zo ba, kuma idan za ka zo sai ka ɗan taho mata da abin da ka san ta fi so. Babba ya ce insha Allahu sai na zo. Daga haka suka yi sallama, Momi ta katse wayar tana wani murmushi. Lokaci ɗaya ta sauke ajiyar zuciya cikin compound ɗin ta koma daidai shigowar Junaid, har za ta haɗe rai ganin sa ko me ta tuna kuma sai ta sake fuska sosai. Ya gaishe ta da ladabi da ta amsa ta ce, sannu da zuwa Junaid, kwana biyu baka shigo ba. Ya ce eh, na je Zaria ne. Momi ta ce kuna da ‘yan uwa can kenan? Ya ce a'a, na je wani uzuri ne a can. Ta ce ayya to, sannu da zuwa. Ya yi mata godiya. Sannan ya nufi entrance ɗin shiga gidan. Ta bisa da wani kallo har ya shiga falo. Sajida ce ke ta share-share a falon. Ta miƙe tana gaishe sa, ya amsa ya ce wani ɗaki kaka take? Sajida ta nuna masa hanyar ɗakin. Can ya nufa ya yi sallama bakin ƙofar, kaka ta amsa da ƙarfinta. Ya buɗe ƙofar ya shiga. Kaka na zaune ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Khadija na jera mata tarkacenta na tsofaffi a gaban madubi. Ƙofar bathroom a buɗe, Karime na ciki tana ta faman wankewa. Junaid ya zauna nan ƙasan kafet ya ce, sannu kaka, ina wuni? Tana washe baki ta ce lafiya lau Junaidu, sai yanzu? Ya ce eh kaka, ashe kin dawo nan. Ta gyara zama ta yi narai-narai da ido ta ce ba zan dawo ba Junaidu. Kwai suka soya man duk ƙarni gashi fari fat sai uban albasa. To hakan ba alamar an gaji da kai ba ne? To shine na ga tun kafin sun barbaɗa mini shinkafar ɓera gara in gudu, yanzu haka ba wanda ya san ina nan. Ƙila suna can hankali tashe sun kai rahoto gidan 'yan sanda. Junaidu da kansa ke ƙasa yana murmushi ya ce da dai kin yi haƙuri kaka. Shiru tana kallon sa can ta ce a'a, kar ka zama gantalalle kai ma mana.
Ai in kowa ya gaya min wannan mugun magana, kai bai kamata ka gaya min ba. In yi haƙuri sai su cuce ni su kashe ni a banza, sai ka ce Umaru kaɗai na haifa, ga dai Amadu. A'a, ba ruwana. Ni duk wanda ya ce in koma can gidan ma haushi kawai yake ji. Haushi na kawai yake ji, ya tsane ni ni. Junaid ya ajiye leda hannunsa ya ce, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Kaka ta ce, to kaga yanzu kai magana kuma insha Allahu alkhairin ne, dama murmushi kawai yake yi. Kaka ta ƙasa da murya ta ce, kana ji Junaidu, dama uwarka haka take, ban sani ba. Junaid ya ɗago kai yana kallon ta. Kaf ta kwashi labarin abin da mami ta mata, ta sanar masa tana matsar ƙwalla. Ta ce, a gantali fa ta barta gun mai aiki da ke naso uwa an tuttula mata jarkan man gyaɗa. Yanzu haka fa ga mai aikin can na sa ta wanke ban ɗaki na, kuma ban amince ta shiga ban ɗaki na ba sai da ta yi wanka wallahi. To mata daga dawowa kuma sai ki ɗauke min yarinya haka kawai. Yini fa muka yi tare da yarinyar, babu wanda ya ji kanmu, muna ta hira fa in gaya maka Junaidu. Junaidu ya ce, gaskiya bai kamata ba. Kaka ta ce, Allah ya maka albarka, daga shigowa gida sai ta fara fito da mugun halinta da wurwuri haka tun ba a je ko ina ba. Ni sai na tunanin ma ko ta san uwar yarinyar ne wannan isa haka da ta nuna min. Junaid ya ɗan yi murmushi ya ce, zan je in ɗauko miki ita yanzu kaka. Kaka ta ce, amma fa kar ka ce na ce maka komai, ba ruwana, kar ta ƙullace ni. Kawai dai kai mata nasiha ta canza halinta, wannan ba halin zaman gidan miji ba ne. Ya miƙe still smile ya ce, insha Allahu kaka, bari in je in dawo. Kaka ta ce, Allah ya maka albarka, ni dai gwara min kai akan kowa ma a gidan nan. Kaka ta kalli Khadija da sauri ta ce, ke yar banza, kin gaishe sa ma kuwa da ya shigo? Ku dai ƴan ƴaƴan Amadu ba ku da halin tir. Turo baki Khadija ta yi tana ci gaba da abin da take, sai dai Junaid tuni ya fita ya rufe mata ƙofa. Fat ɗin mami ya nufa ya same ta zaune falo, ta ɗora kan Hidaya a cinyarta ta nemi ta gyaran gashi. Hidaya ta miƙe zaune da sauri jin muryarsa, ya zauna saman kujera ya gaida mami. Mami ta amsa ta ce, na zata da Farida za ku zo. Yana kallon Hidaya ya ce, a'a, uncle said she should stay. Mami ta ce, okay, how are you? Ya ce, alhamdulillah, ya aiki? Ta ce, mun gode Allah. Ya miƙe ya koma kujeran da suke ya zauna gefen Hidaya yana kallon ta ya ce, how are you, Hidaya? Ta ware ido ta ce, fine. Me yasa baka zo ba jiya har da shekaran jiya? Ya ce, ai gani na ai gani na zo yanzu. Ta laluba fuskar sa ta ce, to ka dinga zuwa kullum kaji. Mami dai ta taɓa baki tana harhaɗa kayan gyaran gashinta. Junaid na murmushi ya ce, mami, kaka ta ce a maido mata da Hidaya. Mami na kallon sa kafin ta ce komai ya ƙara da cewa, she wants her to be staying with her. Bata ji daɗin zuwa da kika yi kika ɗauke ta ba yanzu ɗazu. Mami ta riƙe haɓa ta ce, to ikon Allah. Junaid ya ce, yes, allow her ta koma wajenta mami, since ita ta buƙata. Mami ta ce, to ai na ga kamar wani nauyin Hidaya za ta zame mata, ba za ta iya da tsirfan Hidaya ba. Junaid ya ce, tunda ita ke son hakan ki bar mata kawai mami. Mami ta ce, kai, yaushe ta gaya maka hakan? Ya ce, yanzu har da kakan yanzu har da kukanta. Mami ta buɗe ido ta ce, a to ɗauke ta ka kai mata ita. Hidaya da ke jin su ta ce, mami, wajen kakan za a kai ni? Mami ta ce, eh. Hidaya ta ce, amma zan dawo ko? Mami ta ce, eh, za ki dawo. Junaid ya miƙe ya kama hannunta suka fita falo. Mami ta bi su da kallo. Momi da ke zaune falo kamar dai ko da yaushe ta bi su da kallo gefen ido har suka wuce ɗakin kaka. Kaka na ganin Hidaya ta washe baki ta ce, Hidaya na, ga kaza Junaid ya kawo min, aikin iya cin kai da kafar kaza ko? Hidaya ta ce, a'a, ni lamb na iya ci. Kaka ta kalli Junaid ta ce, me lamb kuma? Yayi yar dariya ya ce, cinya. Kaka ta kalli Hidaya da sauri ta ce, to sai ki kwata ai, ka ji min dai. Ya zaunar da ita gefen kakan ya ce, kaka, zan je masallaci in dawo. Kaka ta ce, to yi maza, gashi can an fara kira. A hankali Hidaya ta ce, are you coming back? Ya juya yana kallon ta ya ce, yes. Yana faɗa haka ya juya ya fita. Kaka ta ce, to ko wannan lafiyayyen turancin da kike ai ya ci kowa ma ya san ba daga gidan gantalallu kika fito ba. Da ƙyar idan baki fi Shirin iya turanci ba.
Don ni tunda nake ban taɓa jin ma yayi turancin ba, ga dai makaranta mai tsada uban ya sa shi yana ƙarami, amma bai jin turanci. Ko wannan ƙwam ɗin da kowa ya sani baya ji. Ko Hidaya ta ƙyalƙyace da dariya ta ce, "Kaka, to sai in dinga koya masa mana." Kaka ta ce, "A to bari dai Allah ya shigo da shi mu ga ko zai yadda." Hidaya ta ce, "Kamar ni yake." Kaka ta ce, "Ka ji ki wannan a haihuwar kaji ai yayi jika da ke. Shuran fa na ce miki." Hidaya ta ce, "Ni ba mu san shi ba." Kaka ta ce, "Idan ya shigo zan kai ki ki tattaɓa shi ki ji." Hidaya ta ce, "To." Tare Junaid ya shigo cikin gidan da Baffa. Baffa ya zauna falon, shi kuma ya shiga wajen kaka ya ce, "Kaka, Baffa ya zo." Kaka ta ce, "Waye kuma Baffa? Uban waye ce masa ina nan? Kai ni dai gaskiya ana shiga haƙƙina. To me ya zo min kuma kamar dai wata ƴar ƙaramar yarinya?" Junaid na murmushi ya ce, "Ya zo ne ya tabbatar nan ɗin kika zo." Kaka ta taɓa baki ta ce, "Ni dai ba ruwana wallahi." Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, sai ga Hajiya Amina da Hajiya Hauwa sun shigo da sallama. Kaka ta ce, "Su waye wannan kuma?" Hajiya Hauwa ta ce, "Sannu kaka." Kaka ta ce, "Yauwa, daga ina haka kamar an koro ku? Ko daga unguwa kuke?" Hajiya Amina ta ce, "Daga gida muke kaka, mun zo biko." Kaka ta ce, "Yaji Maryam ɗin ta ƙara yi, ina gidan bani da labari?" Hajiya Hauwa ta yi dariya ta ce, "A'a kaka, kawai sai muka ga baki a gida." Daidai nan Momi ta shigo ɗakin. Kaka ta ce, "Wallahi na so shiga in maku sallama, amma sai na yi tunanin bacci kuke, dan na san ku da bacci baccin safe. Tashi ne yau da tunanin Ahmadu a raina, shine na ce bari dai in je shi ma ya samu lada ne." Baffa ne ya shigo da sallama. Kaka ta ce, "Ikon Allah, har da kai Umaru, to me ya faru ne wai? Ba fa kai kaɗai na haifa ba da zan yi ta zama gidanka. Shikenan kuma shi Ahmadu ba mutum ba ne da ba zan dinga zuwa nasa gidan ba? Kar ka zama mai son kanka mana Umaru, ka so ma ɗan uwanka abin da kake so wa kanka mana, shi ma ka bar sa ya dinga samun ladan uwarsa." Baffa ya ce, "Na yi tunanin ko an ɓata miki rai ne ai baba." Da sauri kakan ta ce, "A'a wallahi ba ku ɓata, ba ku taɓa min komai ba. Idan na ce kun mun sai Allah ya kama ni. Matanka ai mutanen kirki ne tun ma ba mai Jidda ba. Tamkar yanda za su yi ma iyayensu suke min, to sai in masu sharri in ce sun min wani abu? A'a, kawai ni dai na zo gidan Ahmadu ne shi ma ya samu lada." Kallonta kawai Junaid yake with surprise. Momi da hawaye ya cika idonta ta ce, "Amma babu kaka, cewa kika yi kwai suka soya miki duk ƙarni, sannan ba sa baki abinci da wuri. Kwai kawai sun gaji da ke ne." Kaka ta saki salati ta ce, "Yau na ga abin da ya ishe ni jama'a. Maryam, ke da wa kuka yi haka? Lalacewar taki har ta kai haka bani da labari. To ke ina ruwanki ko ɗanyen kwai suka kawo min? Ba gwara su sun kawo min kwan duk ƙarnin ba, ke mai bari na da yunwa fa." Baffa ya ce, "To kaka, tunda dai babu wani matsala shikenan, sai dai mun yi waya kaka, sai dai mun yi waya." Kaka ta ce, "Babu ko wani matsala Umaru. Allah ya ma kai da matanka albarka." Baffa ya amsa da amin ya fita. Momi dai hawaye ya ƙi tsaya mata. Hajiya Hauwa sai danne dariyarta take. Daga ƙarshe ita ma ta yi ma kaka sallama ta fita. Haka ma Hajiya Amina. Momi ta bi bayan su, zuciyarta na ta farfasa, Junaid dai kansa na ƙasa. Kaka ta ce, "Ka ji min mata dai za ta yi min sharri da raina ko?" Tuwo da miyar agushi Sajida ta kawo ma kaka. Kaka ta ce, "To ba gara ke ba kan wannan matar da Rakiya ta ɗauka aiki duk wari. Ta fi kawo min plate da cokali." Mai aikin ta fita sai gashi ta dawo. Kaka ta amsa ta buɗe wama ɗin tuwon ta ɗiba ta ajiye ma Junaid. Junaid ya ce, "Kaka, ni fa a ƙoshe nake." Kaka ta ce, "A'a, ni ba ruwana, gashi nan ka ci. Kana da inda zaka je ka ci abinci ne da ya fi nan?" Ta kalli Hidayan ta ce, "In zuba miki ke ma?" Hidayan ta ce, "Na ƙoshi." Kaka ta ce, "To wallahi ba zan baki kai da ƙafar kazan ba." Hidayan ta miƙe zaune kamar za ta yi kuka ta ce, "To in ci da yaya?" Kaka ta kalli Junaid. Tashi tashi ya koma kusa da ita da plate ɗin tuwon ya ce, "To mu ci." Kaka ta baki tana zuba nata. Hidayan ta ɗan fincili tuwon bayan ta laluba plate ɗin.
Ta kai baki. Kaka ta ce, "Wallahi haramta maka tuwon za ta yi. Me kuma na mintsilin tuwo kamar kaza?" Dariya Junaid ya yi, ya ɗebo a cokali kaɗan, ya tabbatar ya huce, sannan ya kai bakin Hidaya. Jin cokali a lips ɗinta, ta buɗe bakin ta amshi tuwon. A haka suka dinga cin tuwon. Aka buɗe ƙofa, sai ga Shurem ya shigo. Kaka ta ce, "Shurem, wai za ka dinga koyon Turanci gun Hidaya?" Shurem ya kalli Hidayan da ta tankwashe kafa a gaban Junaid. Ajiye leda hannunsa ya nan gefe ya fita ɗakin. Kaka ta kalli Junaid ta ce, "Kila kunya ya ji, da ban masa magana a gaban ka ba." Dariya sosai Junaid ya yi. Sai kusan ƙarfe 9 ya yi ma kaka sallama. Hidaya har da kukanta wai za ta bisa. Ya samu dai ya lallaɓa ta ya fita. Kaka ta tagumi ta ce, "To wai a gidan uban wa kika taɓa sanin Junaid ɗin idan ba gulma ba? Sai ka ce shi ne Amadu? Ai ni da Amadu ne dolanki." Wajen ƙarfe 11 mami ta shigo da eye drop ɗin Hidaya. Kaka da har ta kashe wuta ta ce, "Kin ga Rakiya, abinda zai faru, ba sai kin dinga ba kanki wahalar shigowa mana tsakar dare ba. Mun fara bacci. Kawai ki nuna min yadda zan dinga sa mata a idon. Amadu fa ya fi awa ɗaya a ɗakin nan sannan ya fita. Tun ɗazu ya kamata ki zo ai. Ni na zata kin gaji kin kwanta ne." Mami ta ce, "A'a, ban kwanta ba." Kaka ta ce, "To nuna min yadda abin yake in dinga yi mata da kaina." Mami ta nuna ma kaka, ta tabbatar ta gane ɗin, tana kuma tsaye ta ɗiga ma Hidayan da ke bacci drop ɗin dare, sannan ta yi masu sai da safe ta fita. Har kaka ta kashe wuta aka sake buɗe ƙofa. Momi ce ta shigo. Kaka ta kunna wuta ta ce, "Amma dai ba kwa tsoron Allah matan gidan nan. Baƙin cikin baccin ake mani cikin daren ma." Momi ta ce, "Yi haƙuri kaka, na ga baki bacci da wuri ba ne, baki bacci da wuri ne ba, ban san kin kwanta ba. Kankana na yanka ma barista, shine na ɗibar miki." Kaka ta ce, "Ki sa min a firij, amma wannan ai shiga haƙƙi ne. Meye kuma kankana tsakar dare? Jama'a kamar ana yunwa." Momi ta buɗe firij da ke ɗakin ta ajiye, tana kallon eye drop ɗin da ke ajiye saman firij ɗin. Lokaci ɗaya ta kwashe su ta ce, "To sai da safe kaka." Bata jira cewar ta ba ta fice daga ɗakin. Kaka ta ja tsaki ta kashe switch ɗin wutan. Har wani murmushi momin take ta wuce ɗakin ta da sauri. Ban ɗaki ta shiga da wayar ta, ta doka ma Sa'adiya kira. Sa'adiya na ɗaga ta ce, "To ga dai airdrop ɗin na samu. Sa'adiya, kin yarda Allah na tare da ni? Wallahi cikin ruwan sanyi na samu, ban taɓa zaton haka ba." To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni Mama Hanifa nake cewa ku kwana lafiya. Sannan ku tafi.